English language, ma'ana yaren Turanci. Za mu yi magana akan must, ma'ana kada ka ce most, saboda idan ka ce most to ta koma most, shi ne most, kuma ma kowacce ma'anarta daban. Ita wannan must tana nufin wajibi, ita kuma wannan muna sa ta ne a ɓangaren adjective. Misali, ita wajibi ko dole, must, kada ka ce must. Misali, sai ka ce dole ki so ni, ka ga sai ka ce you must love me. Haka idan ma ita macen ce za ta ce dole ka so ni, ita ma haka za ta ce you must love me. Sai kuma misali nan, you must come, shi kuma dole ka zo. Nan kada ka ce come, is come. Kuma past tense na come shi ne came, amma wannan come. You must come shi ne dole ka zo, wajibi ka zo. Nan ma you must understand me, dole sai ka fahimce ni, ma'ana understand, kar ka ce understand. You must understand me, dole sai ka fahimce ni. So ita must ɗin nan tana a matsayin wajibi. To idan kuma abin shawara ce, ba wajibi ba ne, sai ka yi amfani da should ko kuma ought to. Misali, ya kamata ka so ni, sai ka ce you should love me. Ma'ana ko kuma in ita ce za ta ce ya kamata ka so ni, sai ta ce you should love me. Haka ma nan in aka ce ya kamata ka zo, sai a ce you ought to come. Haka nan in za a ce ya kamata ka fahimta, sai a ce you ought to understand me, ma'ana ya kamata ka fahimce ni. Ma'ana dai da should da ought to duk suna nufin ya kamata, amma idan aka ce must, ita kuma ana nufin wajibi. So muna koyar da Turanci ta hanyar online WhatsApp. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu da muke koyarwa ta online WhatsApp, ga a nambar wayar da za su same mu a kai: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya ne, sai ka sa +234 80 39 44 89 74. I am saying God bless you and have a wonderful morning. Thank you.